A madadin shugaban ƙungiya na Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna na tarayyar Najeriya, Sheikh Abdullahi Bala Lau, ya turo tawaga ce a ƙarƙashin jagorancin Sheikh Mallam Abbas Jega domin ta'aziyar babanmu wanda Allah ya wa cikawa shekaran jiya. Don haka ga ainihin Sheikh Mallam Abbas Jega a madadin shugaba Sheikh Abdullahi Bala Lau.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيد المرسلين وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mai girma gwamna Sokoto, a wannan tawaga da ka gani, kamar wadda shugaba ya faɗa, tawaga ce ta ta'aziyya. Tun shekaran jiya da aka yi rasuwa, an faɗa mini an yi rasuwa. To na shirya tawaga ta tare da Malam Shagari za mu taho, to sai ga wannan sanarwa ta Malam Bala Lau da ban samu tahowa ba. Saboda haka sun ka wakilta mu don mu taho mu mana ta'aziyya. Muna addu'a ga Allah subhanahu wa ta'ala, kamar dai wanda kun ka sani, ita mutuwa hanya ce ta kowa, kuma kowa daga cikin mu nashi lokaci to zai tafi, ko da rashin lahiya ko babu rashin lahiya. To shi wannan bawan Allah, lokacin da Allah ya ɗiba mai na rayuwa ya yi, kuma Allah
إنما مثل الحياة الدنيا كماء أنزلناه من السماء فاختلط به نبات الأرض مما يأكل الناس والأنعام حتى إذا أخذت الأرض زخرفها وزينت وظن أهلها أنهم قادرون عليها أتيها أمرنا ليلا أو نهارا فجعلناها حصيدا كأن لم تغن بالأمس كذلك نفصل الآيات لقوم يتفكرون.
Wato Allah subhanahu wa ta'ala yana jan hankalinmu game da duniya, ba ta da gaskiya kuma ba ta da amana. A wani lokaci sai ka samu dama cikin duniya, kana cikin jin dama, kana cikin jin daɗi, sai duniya ta zo ma da matsalolinta, kamar wadda ta zo ma magabatanmu da matsalolinta. Allah ya ce inna ma masalul hayati minas sama'i, kamar ruwa ne da muka saukar da shi daga sama. Fahtalata bihi nabatul ardi, sai tsiren ƙasa ya cuɗanya da shi. Wato da aka yi ruwa sai ruwa suka kama ƙasa, sai tsiren ƙasa ya cuɗanya da shi, mimma ya'kulun nasu wal an'am, cikin abin da mutane ka ci da kuma abin da dabbobi ka ci. Hatta idza akhazat al-ardu zukhrufaha, har lokacin da ƙasa ta riƙe ƙawarta, wato ƙawa ta kankama. Misali ne kamar misalin yaro matashi lokacin da ya tashi ya kankama, kowane iri na sai ka gan shi yana ƙara haske, yana ƙara abin nan, wato yana ƙara haske, yana ƙara jin daɗi. Ina maku misali da misalin abin nan rayuwar duniya ɗin nan. Kun gani, wato idan yaro ya taso yana yaro, za ku diba ku ga kamar shuka in ta taso tana ƙarama. Idan iska ya bugo ta ta gabas, sai ku ga ta kwanta ta yamma, bai iya kalle ta, bai iya hana mata duk abin da take so. Idan iska ya koma bugowa ta yamma, sai ku ga ta kwanta ta gabas, ta ne mai haka, wato tana nuna mai bai iyawa. Haka da in ya bugo dama ko in ya bugo hauni, a kwana a tashi. Hatta idza akhazat al-ardu zukhrufaha, har lokacin da ƙasa ta riƙe ƙawarta, lokacin nan ataha amruna laylan, wato bayan mutane sun samu abin duniya, sun samu jin daɗin duniya, hankalinsu ya kwanta, to Allah ya ce ataha amruna laylan aw nahara, sai al'amarin ya zo ma ƙasar nan da daddare, aw naharan, ko ya zo mata da rana, sai ta waye gari ka'an lam taghna bil amsi, kamar ba ta waye gari jiya. To jama'a, haka rayuwar duniya take. Haka rayuwar duniya take. Saboda haka jama'a, ni tunatarwa ta gare mu, mu lura da duniya, mu riƙa addini da kyawu, mu riƙa ibada da kyawu.
Mu daina wasa da ibada, a daina cin amana, a daina zalunci, a daina yaudara, duk abubuwan da ba na ƙwarai ba, a yi ƙoƙari a nisance su gwargwadon iyawa. Wannan shi zai ba mu nasara, shi zai sa Allah ya taimake mu. Allah ya ce kazalika, kamar haka dai nufassilu ayati, muke bayanin ayoyi da kauli ya
Baba, baba, tashi, baba, tashi da nan. Baba, taso da nan. Taso da nan. والله يدعو إلى دار السلام.
Mallam bari
ويهدي من يشاء إلى صراط.